Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da bayanai da ke ci gaba da kai kawo kan makomar 'yan wasa, musamman ma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yayin da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da makomar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Graham Potter, wanda kamar yadda ka sani bayanai na ci gaba da kawowa daga sassa daban-daban dangane da makomar mai horaswa. Kazalika za mu dubi bayanai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Erik ten Hag, yayin da za mu ji furcin da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ya dangane da yunkuri da ƙungiyar take ci gaba da na cefano 'yan wasa. Kazalika za mu dubi bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Juventus da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duk dai mu ji irin wainar da ake toya musamman dangane da makomar 'yan wasa da kuma 'yan wasan da jerin ƙungiyar suke shirin cefanowa a daidai wannan lokaci, a inda muke dab da tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa ta ƙarshen kakar wasa, yayin da ake shirin karkare kakar wasa ta bana. Daga watan Maris, watan wato an yi watan Janairu, an yi Fabrairu, an shiga watan Maris. A daidai wannan lokaci za mu shiga daga Maris kuma za mu je Afrilu. Daga watan Afrilu sai watan Mayu, wanda a wannan wata ne za a karkare kakar wasa, kuma daga wannan wata za a fara cefanen 'yan wasa. Za mu yi duba na tsanaki zangane da bani da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu kai ga ƙarshen kakar wasa, mu fara duba na tsanaki dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tukunna. Yayin da Chelsea dai kamar yadda ka ji a tattaunawar da muka a baya bayan nan dangane da ƙungiyar, bayanai da ke ci gaba da kawowa daga sassa daban-daban dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea har yanzu dai na nuni da cewar Graham Potter mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, bayan bayanin da muka ji na cewar ɗaya daga cikin mamallaka ƙungiyar ne ke da goyon bayan Graham Potter a daidai wannan lokaci na ci gaba da kasancewa a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, duk da kuɗaɗe da suka kashe suka cefano 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu. A halin yanzu dai bayanan da ke fitowa sun nuna cewar ƙungiyar ta Chelsea tana shirin sallama mai horaswa Graham Potter idan har ta sha kai a karawar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To ka dai ji bayanin yadda yake. Amma bayani shine kamar yadda na faɗa. Idan har Chelsea sai yanzu ta yanke hukuncin sallama mai horaswa Graham Potter, ba shi da wani amfani. Saboda already ko ce saboda tintin ya riga da ya tafka abin da zai tafka ƙungiyar, ya riga ya tafka kurakuransa, ya riga ya tafka matsaloli wanda sun riga sun shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda idan ka duba al'amarin gabaki ɗaya zaka gane cewa akwai matsala fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ko shakka babu. Chelsea a daidai wannan lokaci wannan kakar fa ta riga ta haƙura da shi, sai dai kawai ta yi yunkurin ci gaba da kasancewa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dan yanzu ta fi kusa da ƙasa akan sama, saboda za ta iya faɗawa gasa mai daraja ta biyu duk da cefano 'yan wasa da ta masu nagarta. Mai horaswan bai san me yake ƙoƙarin shirya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba, 'yan wasan ba su san me yake ba, kuma da alama kamar ya rasa ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Daga zaran mai horaswa ya rasa ɗakin canja kaya, dama abin da ya rage kawai shine a sallame shi, tunda mun ji furucin da Thiago Silva, tsohon ɗan wasan Chelsea, yayi akan wato mai kwance ɗan wasan Chelsea na baya daidai wannan lokaci akan mai horaswa Graham Potter a daidai wannan gabar. Akwai matsala a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan ka duba al'amarin gabaki ɗaya yadda yake a daidai wannan lokaci. Graham Potter akwai jan aiki a gabansa idan har yana son shawo kan matsaloli a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma idan har Chelsea ta sallame shi, ta kame horaswa na riƙon ƙwarya wanda zai dan farfado da karsashin ƙungiyar, ya ba 'yan wasan ta dan ƙwarin gwiwa kaɗan, shi ma ba zai ɓaci ba, saboda cewar ana buƙatar wannan abu na shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa, sai a shirin tunkaran sabuwar kakan wasa na ganin yanda ƙungiyar za ta inganta abubuwa ta tunkari sabuwar kakan wasa mai zuwan a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da mai horaswa Graham Potter a daidai wannan lokaci, wanda tuni bayanai ke nuna cewar fa idan har kamar yadda ka ji ta sha kashi a karawa da Leeds United, ta sha kashi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, shikenan kurun kus Graham Potter ya rasa aikinsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za dai mu jira mu gani bayanai da ke ci da fitowa dangane da makoman mai horaswan Graham Potter a daidai wannan gabar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu dangana filin wasa na Old Trafford a Manchester United. Manchester United dai mai horas da ita wato Erik ten Hag shine aka jiyo yana kalamai dangane da jerin 'yan wasa da suka ɗibo a kasuwar musanyar 'yan wasa a matsayin aro, wanda idan baka manta ba Manchester United ɗin ta ɗauko ɗan wasa Wout Weghorst daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da kuma ɗan wasa Marcel Sabitzer, saboda rauni da Christian Eriksen ya samu da kuma raunin da kunci da ficewar Cristiano Ronaldo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. Hakan yasa aka ce fano Weghorst da kuma ɗan wasa Sabitzer. A daidai wannan lokaci da Erik ten Hag furcin da yi ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan gabar wato bata yanke hukunci ba har yanzu.
Dangane da makomar waɗannan 'yan wasa, shin za su ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ta Manchester United ne ko a'a? Yayin da ya bayyana cewar abu wato bayanin yayi wuri, a dai ba su lokaci a jira a gani kafin su tabbatar da cewar waɗannan 'yan wasa za su kasance a ƙungiyar ta Manchester United a kakar wasa mai zuwa ko a'a. Amma ni dai a abin da nake gani a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci, za ta sallamar da ɗan wasan gaba Weghorst ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, za kuma ta riƙe ɗan wasa Marcel Sabitzer. Saboda ƙungiyar kuɗaɗen da take da shi ba wasu kudade masu yawa ba ne wanda za ta zuba a kasuwar na 'yan wasa ta kashe su. Kudade ne 'yan kaɗan wanda dole ne mai horo son ya aiki haka da su. Kuma hakan ya sanya nake ganin shi ɗan wasa wato Weghorst, saboda ba ɗan wasa ne wanda ya kasance ɗan wasan da yake da abin da Erik ten Hag yake buƙata akan dan wasan gaba ba. Idan ka dubi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta gaba, a duk lokacin da dan wasa Anthony Martial yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, zaka ga salon yanayin wasa da ƙungiyar take taka ma daban ne da idan dan wasa Weghorst yana cikin fili. Dole ne ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka nuna, tana zawarcin ɗaya daga cikin 'yan wasa Benjamin Sesko, Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, ko kuma ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, wanda waɗannan 'yan wasa ne wanda suke da irin salon taka wasa wanda mai horaswa Erik ten Hag yake buƙata. Za su iya buga ƙwallo a wajen yadi na 18, kuma za su iya zira ƙwallo idan an shiga akwatin yadi na 18. Shine abin da Erik ten Hag yake buƙata, kuma shine abin da waɗannan jerin 'yan wasa suke ɗauke da shi, wanda ɗan wasa Weghorst ba shi da wannan abu. Bayanan da su nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa tana da shirin cefano akalla 'yan wasa guda biyu wanda za su zo su inganta mata wannan ƙungiya. Ina ganin idan har sabbin mamallaka sun zo ƙungiyar Manchester United, za ta iya ɗaukan 'yan wasa uku huɗu watakila. Saboda me? Saboda a halin yanzu tana dab da isa kan layi dangane da ka'idoji da wato hukumar kula da cefanen 'yan wasa ta sanya na wato financial fair play a turance, na cewar babu wata ƙungiya da ta isa da tsallaka wannan mataki na yawan kuɗaɗen da take kashewa daidai yawan kuɗaɗen shiganta. Dole haka ne za ta kashe wannan kuɗi a kasuwar 'yan wasa. Ina ganin wannan dalili zai sanya Manchester United din ta cefano akalla jerin 'yan wasa uku ko huɗu idan har sabbin mamallaka sun zo. Idan kuma sabbin mamallaka ba su zo ba, watakila za mu jira mu gani ta ɗauki 'yan wasa biyun kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar, kuma ta haɗa da ɗan wasa Marcel Sabitzer wanda zai ci gaba da murza mata leda a tsakiyar fili. Ta watakila ta cefano ɗan wasan baya tare da wato ɗan wasan gaba kenan a daidai wannan lokaci a ƙungiyar. A daidai wannan bayanin dai, bayani da ke fitowa sun nuna cewa ƙungiyar za ta sanya jerin 'yan wasanta da dama a kasuwa irin su Eric Bailly, Alex Telles wanda yake murzali da a matsayin aro wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, dan wasa Anthony Martial da ke taka leda a ƙungiyar, ga dan wasa Aaron Wan-Bissaka da dai sauransu, jerin 'yan wasa da dama wanda ƙungiyar take shirin cefanarwa. Idan har ta cefanar da 'yan wasa da dama, ta samu akalla fan miliyan 50, tana da fan miliyan 250 a daidai, tana da fan miliyan 200 a daidai wannan lokaci, wanda zai kara mata dama na ganin cewa ta kashe akalla wannan fan miliyan 200 bata kuma tsallaka wannan layi da aka sanya na cewar ƙungiyar bata isar da tsallaka wannan layi ba. Manchester United dai ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag, za mu jira mu gani a kasuwar musanyar 'yan wasa, shin wasu 'yan wasa za ta ɗauko, wasu 'yan wasa ne za su zo su inganta ƙungiyar a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da yunkurin cefanar da ita a daidai wannan gabar. Erik ten Hag kenan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Mu tsallaka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda tuni bayanai suka nuna cewa ƙungiyar ta Manchester City tana shirin fara zawarcin ɗan wasa Mateo Kovacic na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Dan wasa Mateo Kovacic dai yana fuskantar ƙalubale na raunuka daban-daban a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, amma duk da haka Pep Guardiola ya san me ya gani, kuma kan yi sanya yake son wannan dan wasa Mateo Kovacic din ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City domin ya inganta masa togarsa. Nan ma dai a yayin da suke shirin tunkaran sabuwar kakan wasa, duba da cewar Manchester City tana fuskantar ƙalubale, jerin 'yan wasan da dama irin su Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan duk sun haura shekara 30 tare ga baki ɗaya. 'Yan wasa da dama a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City sun haura shekara 30. Dole ne mai horo zuwa Pep Guardiola ya yi yunkuri na ganin cewa ya kawo sabbin jini, sabbin 'yan wasa waɗanda za su zo su inganta masa tawaga na ganin ya ci gaba da shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa tare da ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance tsakanin Manchester City da ɗan wasa Mateo Kovacic a daidai wannan gabar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Chelsea dai, kamar yadda kaji bayanai na ci gaba da fitowa dangane da makoman wato mai horaswa Graham Potter, wanda shine za mu jira mu ga bayanai da ke fitowa. Mu tsallake ƙungiyar ta Manchester City mu raba kafa. Ba za mu bar Manchester City ba, amma mu raba kafa. Za mu kasance a Manchester City, za mu shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma za mu tsalle daga birnin Liverpool mu dangana birnin Madrid, mu sauka filin wasa na Santiago Bernabeu. Real Madrid Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, gabaki ɗaya jerin ƙungiyar guda uku su ne aka bayyana cewar jerin ƙungiyar guda uku da ke kan gaba wajen ganin sun cefa na ɗan wasa Jude Bellingham daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, makociyar Manchester City, kuma an bayyana cewar tana da sha'awar ɗaukan ɗan wasan, amma sai dai dole sai sabbin mallaka sun zo ƙungiyar kafin a samu tabbacin cewa shin ɗan wasa wato Jude Bellingham zai iya dangana Manchester United ko a'a, saboda sabbin mamallakan da za su zo, kuɗin da za su ajiye a ƙasa shine zai ba da tabbacin cewar ƙungiyar za ta iya wannan yunkurin ɗaukan wannan ɗan wasa ko a'a. Dan ɗaukan Jude Bellingham gaskiya sai ka shirya, kuɗi ne ake magana kusan fam miliyan 150, dole sai ka kashe su. Real Madrid tana da wannan kuɗi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana da wannan kuɗi ko shakka babu. Kazalika Liverpool ko ba za ka iya cewa tana da wannan kuɗi ba, amma sai dai ta iya shammatan duniya, ita ba za ta iya zuwa ta samu kuɗin saboda tana buƙatar ɗan wasan ta kuma zo ta ɗauke shi. Ita kuwa Manchester United makomanta yana sanin sabbin mallaka. Jude Bellingham dai dama ta rage gare shi, wanda ina ganin zai yi wuya idan har ɗan wasan bai bar Borussia Dortmund ba a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, duk da bayanai da ke kai kawo na cewar ƙungiyar ta Borussia Dortmund a shirye take na ganin cewa ta ba da sabon contract wa ɗan wasa Jude Bellingham ne ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Borussia Dortmund din a daidai wannan lokaci. To za mu jira mu gani shin Manchester United ne, Manchester City ne, Liverpool ko Real Madrid da ke ɗaukan wato da za su ɗauki wannan ɗan wasa a ƙarshen wannan yunkuri da jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya suke yi na ɗaukan wannan ɗan wasa. Idan har Bellingham mai dangana Manchester United, gaskiya tsakiyar filin Manchester United kam za a iya cewa baya shi, tunda ka Casemiro, ga ɗan wasa Bruno Fernandes, Christian Eriksen, Marcel Sabitzer idan har ya kasance a ƙungiyar, ga kuma Fred Rodriguez. A Manchester City ko ga jerin 'yan wasa irin su Rodri, Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Bernardo Silva da daidai sauransu, suna da 'yan wasa da dama. Tsakiyar filin Liverpool ko a iya cewar ba kowa, don waɗannan 'yan wasan gabaki ɗaya su ne gasu gasu nan ne, yau wannan yana rauni, gobe wancan ya tafi, duk da haka abin yake. Naby Keita ma dai gashi ya dawo a daidai wannan lokaci, ga 'yan wasa irin su Jordan Henderson, Fabinho wanda da kayan shi kasan ya je jiki shi ya tsufa saboda irin salo da mai horar Jurgen Klopp yake buƙata, an riga an karar da shi saboda shekarunsa sun riga sun kare. Real Madrid kuma baya ita idan ana maganar jerin 'yan wasa ne matasa masu nagarta, ga ɗan wasa Federico Valverde, ga ɗan wasa Aurelien Tchouameni da suka cefano, ga Toni Kroos, ga Luka Modric wanda gogaggun 'yan wasa ne, kuma da yiwuwar shi ma Toni Kroos ɗin kamar yadda bayanai suke nunawa ka iya barin ƙungiyar ta wato Real Madrid, saboda dan wasan a daidai wannan lokaci bayanai na nuna cewa wata ƙungiya da ƙasar Ingila ta tuntuɓi Real Madrid dangane da makomar dan wasa Toni Kroos din a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani. A tsakiyar filin na Real Madrid akwai jerin 'yan wasa matasa masu nagarta wanda idan har Jude Bellingham ya haɗe tare da su sai fa abin da hali ya kawai. Za mu jira mu ga wace ƙungiya ce Jude Bellingham zai dangana a daidai wannan gabar a ƙarshen wannan wato faɗi tashi da ake ci gaba da yi dangane da makomar ɗan wasan. Mu tsallake makomar Jude Bellingham kuma mu dubi Real Madrid din har yanzu, yayin da bayanai ke nuna cewa Antonio Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica an alakanta shi da sauya shiga zuwa ƙungiyar ta Real Madrid. Antonio Silva dai dan wasan baya ne dan asalin ƙasar Portugal, idan baka manta ba a gasar cin kofin duniya mun ga dan wasan inda ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Euro miliyan 100 kuɗinsa a kasuwa kai. Yanzu kan fa kungiyoyi kawai kowa bacci yake tashi kawai ya sanya kuɗi euro miliyan 100 akan dan wasansa, da kaga dan wasa ya dan iya wani abu ɗaya biyu uku kawai sai a ce miliyan 100 kuɗin sa. To za dai mu jira mu gani Real Madrid da dan wasa Antonio Silva a daidai wannan lokacin, yayin da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da makomar dan wasan. Kazalika a Liverpool din ma dai tuni bayanai suka nuna cewar jami'in dan wasa Muhammad Salah ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci bayanai da ke fitowa dangane da makomar dan wasan da ke nuna cewar dan wasan zai fice babu gaskiya a cikin sa. Dan wasa wato Muhammad Salah dai a daidai wannan lokaci tuni ya sanya hannu akan sabon contract a Liverpool idan baka manta ba a farkon kasuwar kakar a farkon kakar wasa da muke ciki, wanda hakan ya sanya dan wasa ya ci gaba da kasancewa a Liverpool. Kuma dan wasa Muhammad Salah tuni ya zira kwallaye 19 cikin wasanni 35 da ya taka ƙungiyar ta Liverpool a inda take yunkurin ganin cewa ta samu rikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, duba da cewa tana can ƙasar teburi a daidai wannan lokaci idan ka duba teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu tsallake makomar Muhammad Salah a daidai wannan gabar mu dubi dan wasa wato Joao Cancelo wanda bayanai ke ci gaba da kai ka dangane da makomarsa, inda bayanai suka tabbatar da cewa dan wasan ya bayyana cewar kofarsa a buɗe take na sake koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich bata ɗauke shi akan contract dindindin ba. Wannan dan wasa sai dai mu ce kawai za mu jira mu gani. Bayanai na nuna cewar kamar takun saka ne tsakanin da Pep Guardiola ya karyata wannan bayani kuma yanzu ya bayyana cewar kofarsa a buɗe take. Wataƙila fa akwai gaskiya a lamarin dan wasa Joao Cancelo, amma dai lokaci zai tabbatar mana da haka idan har Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta sallama ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City idan ya kammala zamansa a matsayin aro a ƙungiyar ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Kazalika bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan na nuna cewar ƙungiyar a shirye take na ganin ta sabunta kontragin ɗan wasa wato Rafael Leao da kuma Olivier Giroud a daidai wannan lokaci a ƙungiyar ta wato Manchester, a ƙungiyar ta AC Milan kai a daidai wannan lokaci. Nan ma dai za mu jira mu ga AC Milan din tare da Olivier Giroud da kuma dan wasa wato Rafael Leao. Kazalika mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina wanda ya lashe kyautar gwarzon mai horas wani shekara ta 2022 da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA take bayarwa ya rantaba kan sabon kontragi bayan lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya tare da ƙungiyar ta ƙasar Argentina a daidai wannan lokaci. To ba ka ji bayanai da ke ci gaba da kai kawo dangane da 'yan wasa, ka ji bayani dangane da Jude Bellingham, Antonio Silva, dan wasa wato Wout Weghorst na Manchester United tare da Marcel Sabitzer baki ɗaya da kuma ɗan wasa Mateo Kovacic da ma makomar mai horas da 'yan wasan Chelsea Graham Potter a daidai wannan lokaci. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.